Mutane, idan mutum yana laifi ko yana kuskure, idan ya ce ya tuba ya daina, sai ka ga an ci gaba da binsa da kallonsa da wannan fuskar, wanda haramun ne. Duk wanda ya tuba ga Ubangiji, ya tuba taubatan nasuha cewar wannan abu da nake yi na bar shi, kuma Allah ya ga ya bar shi da niyyar ya bar shi gaba ɗaya. In ya tuba, sai kuma mutane su dinga kallonsa da wannan siffar, ba za a dawo a mu'amalance shi ba, a yi masa adalci ba, sai a ci gaba da jifansa da cewar wai har yanzu baya wannan cikin ɗabi'ar tasa. Waye ya gaya muku? Ƴan uwa, ku dinga wa ƴan uwanku kyakkyawan zato. Don wani yana aikata laifi ya ce ya daina, ba daidai ba ne ku dinga kallonsa da cewa wai yana yin wannan laifin. Allah ya shirye shi, ya riga ya shirye shi. Babu mai shiryarwa sai Allah. Kai da kanka kana rayuwar kana ganin kamar a daidai kake, baka fi shi ba. Ba wanda ya san wai yafi wani ko kafi wani ko kafi wani, babu wanda ya san wannan. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shi kaɗai ne ya san wanda ya fi tsoron sa. Mu kiyaye kanmu da aibata ƴan uwanmu da yawon zama mu faɗi zantuttuka, ko da abu ya wuce, mutum yayi abu a da ya bar shi, sai a dawo ana da shi, ana tsorawa, ana maganarsa, ana cuna masa, ana masa zunɗe, ana masa abubuwa, ana mai da magana da ta wuce tana da baya. To wannan zalunci ne. Wanda ya gaba ya riga ya gaba, wanda Allah ya ɗaga ya riga ya ɗaga. Amma yawon munafunci da hassada ba shine yake sa a samu daraja ba da sutura ba da ɗaukaka ba. Allah shi yake bawa sutura, shi yake bawa ɗaukaka. Don haka ƴan uwa, ku daina jayayya da ikon Allah. Allah shi ya ɗaga mutum, Allah shi yake sutura, Allah shi yake komai. Jama'a, ku daina jayayya da ikon Allah. Ku daina jayayya da ikon Allah. Allah ya yi baiwa, Allah ya yi ni'ima. Yau bawa sai a dinga ɗauko da ana cewa da ga yanda yake, da ga yanda yake. To yanzu fa, ai duk wata ɗaukaka asalinta da ƙasƙanci take. Duk wata ɗaukaka. Kada ka bari zagin mutane ya dame ka. Haka zalika kada ka bari yaban mutane ya ruɗe ka. Domin wanda yake zagin ka yau, gobe zai iya zama shine yake yaban ka. Haka zalika wanda yake yaban ka yau, gobe zai iya zama shine yake zagin ka. Ina mamaki idan na ga mutane suna damuwa ga waɗanda suke zagin su ko suke zama suke aibata su, suke yaɗa zancen ƙarya a kansu, su shirya musu wannan, su shirya musu wancan. Ka sani cewar wannan abin da suke maka, wataƙila idan Allah ya taimake ka suka ci gaba da wannan, kansu suke cuta, domin za a ɗibi ladan su na ranar lahira a ƙara a naka, su kuma su tashi ba su da komai. Don haka ba buƙatar ka tsaya kana damuwa don wani yana zagin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in za ka so mutum, ka so shi baya baya, domin cewa wata rana zai iya zama maƙiyinka. Idan za ka ƙi mutum, ka ƙi shi baya baya, domin wata rana zai iya zama masoyinka. Shi yasa kada ka bari zagin mutane ya ruɗe ka, kuma kada ka bari yabansu ya ruɗe ka. Domin wanda yake yaban ka yake zuwa yana kwanzama ka, yake maka ƙauna, gobe zai iya komawa ya dinga zagin ka, yana haƙar ka, yana cinyo ka duk duniya. Haka zalika wanda yake ƙin ka, yake tsanar ka, yake zagin ka, yake aibata ka, wata rana idan ya fahimce ka, sai ka ga shine masoyinka. To don haka ma'aiki ya mana, in za ka yi soyayya, ka yi ta baya baya. Kazalika idan za ka ƙiyayya, ka yi ta baya baya. Za ku ga yanzu, za ku ga mace ana soyayya. Mace kafin ta auri namiji, za ku ga suna son juna kamar su haɗiye juna saboda soyayya. Amma da zarar an yi auren, sai ku ga sun koma abokanan gaban juna, suna yaƙar juna, tsakaninsu babu ƙauna, babu soyayya. To shine abin da ake gaya mana dama, in za ka yi soyayya, ka yi ta baya baya. Haka zalika in za ka iya, ba a so ka zurfafa akan komai sai akan soyayyar manzon Allah. Ba a so ka zurfafa akan komai sai akan ɗa'ar Ubangiji. Shine wanda kana gwargwadon tafiyar ka, gwargwadon samun shigar ka. Amma duk wanda za ka bi ko ka cusa kai a tare da shi, wata rana sai ya watsa maka ƙasa a idonka. Saboda dukkan wata soyayya akwai da na sani a cikinta, amma banda soyayyar manzon Allah. Dukkan wata soyayya akwai ladama da na sani a cikinta, amma banda soyayyar manzon Allah. Ita soyayyar manzon Allah kullum tana ƙara maka daraja ne da ɗaukaka da sanyin zuciya da sauƙaƙa rayuwa da alkhairi da daraja da alfarma, wanda kuma daga nan haccan in ka hau kan layin, ka hau ɗoɗar, har sai ka kai siratal mustaqima. Amma in ka kama soyayya abokin halitta, to sai ka wahala. Yawwa, Allah da manzansa, babu ɗan gata irin manzon Allah. Wanda ya so manzon Allah shi ya dace. Rayuwa ta dinga kyau kenan, kana ganin haske, kana ganin falala, kana ganin farin ciki, kuma daga nan har can. Duniyar tamu ce ta masoya manzon Allah, lahirar ma tamu ce. Don haka ƴan uwa, mu ƙara narkewa a bigire da tafiya da jagoranci da shauƙi da ƙauna ta sayyidina Rasulullahi, ita ce mafita. Ba wanda zai je wa Allah da manzon Allah, Allah bai karɓe shi ba. Annabi shine ƙofar Allah. Idan ka tafi da manzon Allah, Ka ce Allah ya maka, Allah zai maka. Saboda shi kaɗai ne Allah yake masa kirari da Rasulullahi, Habibullahi, Nurullahi, duka sunayensa Allah ya bashi, Allahu ne kawai ba a bashi. Ba wanda ya taɓa ganin Allah sai manzon Allah. Soyayya, babu wanda ya kai Allah ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Babu wanda kuma ya kai Allah Annabi sallallahu alaihi ƙaunar Allah. Annabi ya fi kowa son Ubangiji. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi, Allah ya ƙara mana ƙauna da halara. Muna son ka ya Rasulullahi, muna son ka ya manzon Allah. Annabi, kai ne farin cikin zuciyarmu, kai ne abin alfaharinmu, kai ne tunƙahonmu, kai ne takamanmu, kai ne farin cikinmu, kai ne abin son mu, abin ƙaunarmu, Sayyidi Rasulullahi. Kai mana komai ya Annabi Muhammadu. Mun gode, mun gode ya Rasulullahi. Don haka ƴan uwa, mu ƙara narkewa a ƙaunar Sayyidina Rasulullahi, mu ƙara shigewa a halaran manzon Allah da sahabbansa da alayensa, mu danƙe su, mu so su, mu bi su, mu ɗanfare musu. Rayuwa ta dinga kyau kenan, tana haske, saboda ka kama inda yake hasken. Da ɗigon hasken manzon Allah aka yi kaunu. Annabi da shi aka, dan shi aka yi komai, dan shi aka yi kowa. Sallallahu alaihi wasallam. Farin jakada kenan. Sayyidina Rasulullahi, ɗan gata, ɗan Abdullahi, ya fi kowa asali, ya fi kowa kirki, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa kawaici, ya fi kowa biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Babu ɗan gata irin manzon Allah. Wanda ya so manzon Allah shi ya dace. Rayuwa ta dinga kyau kenan, kana ganin haske, kana ganin falala, kana ganin farin ciki, kuma daga nan har can. Duniyar tamu ce ta masoya manzon Allah, lahiran ma tamu ce. Don haka ƴan uwa, mu ƙara narkewa a bigire da tafiya da jagoranci da shauƙi da ƙauna ta Sayyidina Rasulullahi, ita ce mafita. Sannan kuma ina damuwa, ina mamaki idan naga mutane suna zurfafa soyayya akan wani abu wanda bai Annabi sallallahu alaihi, ai duk abin da zaka kama, ka kama manzon Allah shine ka kama dahir. Idan har ka fake da Sayyidina Rasulullahi, to ba abin da zaka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi indallah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sallama tare da fatan alkhairi, sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku da addu'o'inku da kuke da fatan alkhairi a gare ni kowane lokaci. Na gode, na gode, Allah ya faranta, Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da'awa ba. Allah kuma ya ƙara barin mu a cikin ɗa'arsa. Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma goyon bayan wannan doka, ba ma goyon bayan ta, kuma ba da sanin mu ba. Ubangiji kana gani. Allah ka nuna ilhamarka, Allah ka nuna isarka, Allah kar ka ba su goyon baya akan wannan shiri nasu. Mu dai wannan abun ba ma goyon bayansa, kuma
sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Wato wani babban bala'i ne yake ƙoƙarin tunkaro mu. Wata babban musiba ce take ƙoƙarin shigo mana. Ana so a taɓa fushin Ubangiji. Yanzu a ce a Najeriya, a cikin wannan ƙasa ta musulunci da musulmai, a ce wai an zo an kawo wata doka wacce za ta halatta auren jinsi, mace ta auri mace uwarta, namiji auri ɗan uwansa namiji. Iya luwaɗin ma da ake da fasikanci da fajirci da lesbian ɗin bai isa ba. Muna cin arziki da alfarmar Sayyidina Rasulullahi, saboda muna da tarihin da labarin dukkan wasu annabawa da Allah ya aiko su, mutanen su laifin da suke, Allah Ubangiji ya musu hukunci, ya kifar da su. Muna da labarin abin da ya faru mutanen Annabi Lutu, amma mu saboda arziki da alfarmar Sayyidina Rasulullahi wanda Allah ya yi mana saboda Sayyidina Rasulullahi bai bar duniya ba sai da ya gaya wa Allah ummati ummati, sai da Allah ya gaya masa an mana, sannan Sayyidina Rasulullahi ya koma rahamar Ubangiji. Sannan a ce a cikin al'ummarmu, saboda kwaɗayi da son zuciya, a ce wai za a samu wasu masu ikirarin su shugabanni ne su sa hannu su karɓi deal, su karɓi kwangila ta kafirci da zalunci. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan halin kawai da muke ciki ya ishe mu. Muna cikin fushin Ubangiji, Allah yana ta kwashe mutanensa masu tsoronsa, masu biyayya ta gaskiya. Yanzu sai barin mu ake da halin mu. Yanzu wannan kawai jarba da muke ciki ta rashin kuɗi da babu da yunwa da kishirwa da musibu, kidnapping ne, garkuwa da mutane ne, gashi nan sace-sace, gashi nan faɗan daba, duka ga mugun talauci da muke ciki. Wannan kawai aka bar mutane ya ishe su. Ana ƙara taɓo fushin Ubangiji.
A ce za a kawo wa wannan ƙasa tamu mai albarka, a kawo mata wannan iskancin, a ce shi aka sa hannu a cikinsa za a yi a wannan jirgin. Da Ubangiji Allah ka shiga cikin al'amarin, amma ba ma goyon bayan wannan doka, ba ma goyon bayan ta, kuma ba da sanin ba. Ubangiji kana gani, Allah ka nuna ilhamarka, Allah ka nuna isarka, Allah kar ka ba su goyon baya akan wannan shiri nasu. Mu dai wannan abun ba ma goyon bayansa, kuma muna Allah wadarai da shi, saboda wannan taɓo fushin Allah ake so a yi. Ana so a fito na fito da Ubangiji, wa iyazu billahi, wanda in aka bar mu da bala'in da muke ciki ma ya ishe mu. Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, amma musibar ta yi yawa, ta yi yawa. Allah ya haramta abu, ya yi la'anta a dalilin wannan abun. Mun san abin da ya faru da mutanen Annabi Lutu, mun san abin da ya faru da su, abin da ya faru da su. Amma yanzu a ce wai an samu wata masiba da bala'i za a kawo cikin Najeriya, a cikin wannan ƙasa, wanda aka ce an kawo shugaban ƙasa da ya gabata ya ce ba zai bi Allah rai, yanzu kuma aka kawo aka karɓa. To gaskiya ba ma goyon bayan wannan, kuma za mu yi ta gaya wa Allah, za mu yi ta gaya wa Allah, Allah ya daidaita wannan shirin, Allah kar ya ba su nasara akan abin da suka kawo a gaban su. Allah ya tsare mu, ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Amma mu dai ba ma goyon baya a cikin wannan bala'i, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kai mana maganin wannan musiba. Wannan ita ce sakayyar da za a yi mana. Muna cikin yunwa da talauci da fatara da rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Abinci ya yi tsada, babu kuɗi, lafiya babu isassun magunguna a asibitutuwa, mutane suna cikin musiba, suna ta mutuwa saboda yunwa da baƙin ciki. Ga 'yan garkuwa ba a yi maganin su ba, ga 'yan daba su ma sun bullo, sannan kuma yanzu a zo a taɓo mana fushin Asamadu, a taɓo mana fushin Asamadu. Allah shine garkuwar mu da shi muke tunƙaho, ya fi kowa son mu, ya fi kowa tausaya mana. A ce kuma a cikin wannan ƙasar a kawo wannan doka kuma a goya musu baya, a sa hannu. To muna Allah wadare da wannan abin, ko ba ma goyon baya, kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah Ubangiji ya lalata shirin su, kada Allah ya ba su goyon baya. Wannan ƙasa ce ta musulunci, ƙasar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ƙasar da za a zo a yi mana kafirci bane. Ko Kiristan ba sa goyon bayan wannan, domin kuwa bai zo musu a cikin Bible ba. Auren jinsi, wa iyazu billahi. Allah ka kiyaye mu da wannan mummunan kaddara. Kafirai ma an haramta wa mu musulmai, saboda san abin duniya wanda zaka mutu ka bar shi a duniya. Kabari ba ƙarya bane ba, inda za a haƙa rami a rufe ka, wannan duhun wallahi gaskiya ne. Ba wanda ya taɓa zuwa lahira ya dawo, ballantana ya bada labari. Kowa ya san lahira gaskiya ce. Kuma duk abin da ka gama wahala a nan, ka gama gwagwarmaya, ka ƙi ka tsaya ka fuskanci Allah da gaskiya, lokacin ka ya ƙare ka koma ga Allah, ba kai ko ba wan ba ƙanan, ka cuci kanka. Dukiyarka ba za ta amfane ka da komai ba, domin kuwa anan za a batta. In ma ka tara ta ka ba wasu yaranka, in sun ci ma wasu magadan manta suke da rayuwarka, wallahi sadaka wasu ba su iya maka ba. To in baka tsaya ka ga tsakaninka da Allah ba, wa zai gyara maka? Amma a ce yanzu an shigo wannan musibar, to ba ma goyon baya. Muna Allah ya wadare da wannan abun, ba ma goyon bayan wannan. Kuma insha Allah wannan abun ba zai yi tasiri ba, kuma Allah zai mana maganin sa, alfarmar sayyidina Rasul.